Malamai mafi yawa daga cikin sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu sun taru ne akan cewa idan mace tana jinin biki, idan ta haihu, to jinin bikinta yana kaiwa zuwa kwana 40 ne kaɗai. Duk abin da ya wuce kwana 40 to ta gama jinin biki. Ina fata an fahimta. Ta haihu yau ko ta yi ɓari yau wanda ya kai irin bayanin da muka yi, sai ta ci gaba da ganin jini wata ɗaya da kwana 1 da kwana 7 da kwana 9 da kwana 10, kwana nawa kenan? 40. To ta gama kenan. Ana shiga na kwana da 41, ko da jini ya ci gaba, to ta fara sallarta washe gari, ta riga ta gama. Jinin da zai biyo baya kuma ya koma hukuncinmu jinin istihala. An fahimta? Amma mazhabar Malikiya suka ce a'a, a ɗan ɗaga mata ƙafa a ƙara ne. Ya ce saboda na tambayi mata na samu mata sun ce ana iya samun wadda a bincike ya nuna cewa jinin zai ci gaba da zuwa har ta iya kaiwa kwana 60. Akwai mata masu wannan. Haka tunda Allah a Ƙur'ani bai ƙayyade ba, mu bar shi akan zai iya kaiwa har kwana 60 inda ya wuce. Idan ya je 60 ne sai a tsaya. An fahimta? Su sauran malamai suka ce abin da ya sa muka ce haka shine manzan Allah ne sallallahu alaihi sallama ya yanke adadin kwana 40 din. Domin al-Imam Tirmidhi ya rawaito, kuma har yake cewa ma, wato har yake cewa ma ajma'a ahlul ilmi min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa man ba'dahum ala anna nufasa tad'u salata 40 yawma. Yace malamai masu ilimi na daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo bayan su gaba ɗayan su sun yi ijma'i cewa mai jinin biki za ta tsaya ne zuwa kwana 40, illa an tara tuhura qabla zalik, sai dai in ta ga ta yi tsarki kafin kwana 40, fatagtasilu wa tusalli, sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Ko da a ranar da ta haihu ne jinin ya ɗauke, shikenan ta gama. Amma in ta ci gaba ta yi ta kirgawa, ana gama kwana 40 to shine iya geji. Domin hadisin Ummu Salama, Allah ya ƙara yarda gare ta, ta ce kanatin nufasa'u taq'udu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama 40 yauma. Mata masu jinin biki suna zama ne a matsayin masu jinin bikin har zuwa kwana 40 a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi sallama. Kaga tunda ta ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi cewa akwai approval ɗinsa kenan. To maganar Imamu Malik da ya zarce kwana 40, shi bai ce hadisi ne ba, ya ce saboda na ga mata suna iya kaiwa haka. To in ka dogara da cewa wasu matan, wasu ma za su iya ce maka ni wata 3 ma na yi, wata za ta iya ce maka ma jinin ya ki zuwa. Kaga mai istihala, istihala ta tana iya makalewa sanadiyar haihuwa sai ta miƙe. Don haka kaga in ka ce zaka bi na wannan, to da kar a tsaya a wata 2 ma, a je 3 mana, a je 4 mana. Don haka dole a samu geji. Ai gejin kuwa shine wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke da hatimi a kai, shine kwana 40. Daga ya wuce kwana 40 kin gama jinin biki, ko da jini ya ci gaba ya koma jinin istihala, ki yi wanka ki sallah. An fahimta? Fa'ida ta 12 dangane da wannan hadisi shine, to ta 11 kenan ko? Na hada da su ne shi Imamu Malik kenan da shi da Imamu Shafi'i da suka ce a yi kwana 60. Fa'ida ta 12 ta ƙarshe a kan wannan shine, shin matar da ta fara shan wani abu na contraceptives kamar yadda na ce, sai ta ga jini ya ɓalle mata ko ya zarce mata, sai ta daina sallah. Da ta zo sai ta tambaye ka, sai ka ce mata a'a, ke ko aiki ci gaba da sallah, umkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki, ai hukuncin ki hukuncin Hamnatu bintu Jahash ne.
Ai Ummu Habibata bintu Jahash, ki riƙa ki tsaya hailaki ta tsaya a iya kwanakin al'adarki. Kwana nawa kike yi? Kwana 6. Haka kwana 6 suna karewa, jinin haila ta ƙare, sauran jinin istihala ne. Sai ta ce cap, to ainihin yanzu wata 3 ma, shekara 3 ma, shekara 30 ma, ainihin haka nake yi, ainihin bana sallah a cikin wannan jinin. Ta ɓallo kenan. Kuma bana azumi. In naga irin wannan ni kawai bana azumi bana sallah, me hukuncinta? Za ta biya waɗannan sallolin na jiya da shekaran jiya kafin ka bata fatawa? An fahimta ko ba za ta biya ba? Waɗansu malamai suka ce za ta biya. Suka ce za ta biya saboda sallah ta hau kanta kuma ba ta yi sallah ba. Kuma dainullahi a haƙƙo an yi ƙuda, bashin Allah wajibi ne a biya. Wannan ku ya zama bashi a kanta. Kuma rashin saninta ba uzuri ba ne da zai hana ta a ce a yafe mata sallah. Rashin saninta uzuri ne da Allah ba zai kama ta taƙi yin sallah da gangan ba, amma sai ta rama sallah. Amma Imamu Malik Ibnu Anas, Imamu Daril Hijira, ya ce a'a, ba batun sake sallah. Sallar da ta wuce ta wuce. Ya ce ba ka gani duk matan nan da aka faɗa da suka zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi sallama, wannan matar ta ce masa la usalli, ni fa bana sallah. Wannan matar ta ce masa a fa'ada usala, in ci gaba da barin sallah, dama bani bana yi. Ka ji Annabi sallallahu alaihi ya ce mata ki sake sallah? Suka ce duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi bai tsokano ba, kai ma kanka tsokano. Ya ba su uzuri a matsayinsu na mata masu rauni, inda ta sani da ba za ta bar sallah ba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce a nan muke, ni ma a nan nake.